Husna Magana ɗaya kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Husna ta ce, "Yaya, na ji abin da ka faɗa, amma kai matsayinka na mijinmu da kuma yayana, ya dace ka je inda ka je ba sallama, ka bar da yunwa, san babu kyautatawa mata da miji a tsakaninmu. Kuma da kake magana na yi waya baka sani ba, kai baka ji kunya ba matsayinka na wanda ya kamata ka siya min waya, sai kuma kana jira in kira ka, to sannu ban san banza." Ya ce, "A'a, ni fa ba haka nake so ba, me ba Husna, ki yi haƙuri, insha Allah zan canja. Ina antin naki take?" Ta ce bata dawo ba, akwai go-slow ne a hanyar kila, shi yasa ta yi dare. Ya ce, "Akwai abinci?" Ta ce, "Kai zaka ba wa kanka amsan tambayanka, ni zan wuce kicin, aiki ne." Har ta miƙe ji shigowar motar Safiya. Husna za ta yi magana ya janyo ta haɗa bakin su, haka Safiya ta shigo ta same su. Ji ta jinin ta yayi sama, to ko dai raina mata hankali Husna take yi ne. Ita ta rungume mijinta ta bar tana haukarta. Gyaran murya ta yi Husna ta yi saurin jan jikinta, ta kalli ƙofa ta ce, "Anti, kin dawo?" Ta ƙaraso ta ce, "Na dawo, ya gidan?" Yanayin da ta yi magana ya sa jikin Husna ya yi sanyi. Shi ko murmushi a ran shi ya ce, "Yawwa." Safiya ta ƙaraso, Husna ta je ta ɗauko mata ruwa a fridge ta zuba mata a kwaf. Tana miƙa mata, Safiya ta ƙi amsa ta ce, "Bar shi kawai." Tana gama magana ta tashi ta haura sama. Husna ta bi ta da kallo sannan ta mai da kallonta kan Kamal ta ce, "Ban taɓa tunanin halin naka ya kai har haka ba. Ashe kai munafiki ne? A duniya babu wanda na tsana kamar munafiki. Ban taɓa da na sanin aurenka ba sai yau. Wato don haka dan ka ga muna zaman lafiya shine kake son ka raba mu ko? To Allah ya fi ka." Tana ga magana ta yi kicin ta karasa aikin ta, sannan ta yi ɗaki. Ta yi wanka, ta feshe jikinta turaruka. Ta saka riga da wando iya gwiwa, har ta ɗau takardanta na koyon karatu za ta buɗe. Sai kuma ta ajiye, ba ta son wannan matsala ta girma tsakaninta da Safiya. Sai ta miƙe ta yi ɗakin Safiya ta kwanta. Ta ganta a kwance tana waya. Daidai lokacin da Ummu take cewa, "Safiya, har yanzu kin gaza gane halin namiji ko? In kika fita namiji hauka cewa zaki, balle ya gan kuna zaman lafiya. Kuma bai samun banza inda yake samu a baya, so yake tusa miki iyayyar Husna, sai ku fara zaman kishi. Kin gan kowace burinta zai zama tafiyar uwarta a gunshi ko? Ko burin ku zai zama ku faranta mai. Kin ga a haka za a koma gidan jiya, ki ci gaba da ciyar da shi, shi kuma yana kaiwa bazauransa kuɗi. To miye ma dan kin gansu suna kiss, ai matarsa ce. Ko ta taɓa ce miki ki guje wa mijinki?" Safiya ta ce a'a. Ummi ta ce, "Ke ma in ya zo ki ba sa kulawa, zancen dai danƙa masa dukiya ko ciyar da gida bata taso ba." To iyaye mata, ana son ku ringa shakuwa da yaran ku, most especially mata. Yanda in matsala ta taso ba za su sanar da kowa ba sai ke. Idan an ce Safiya kawa take sanarwa damuwar, inda da ce Safiya kawa take sanarwa da damuwarta, da an daɗe da samun matsala. Domin shawarar da bai dace ba ita za ta bata. Ki kasance dai uwa ta gari. Kallon wasu ta saki murmushi da yasa wasu ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Zauna mana." Husna ta zauna a gefen gado. Safiya ta ce, "Husna, ga waya ku gaisa da Ummi." Husna ta amshi waya suka gaisa da Ummi. Bayan sun gama suka fara hira har da dariya. Ko da ya hauro ji suna dariya sai jikin shi yayi sanyi, ya tura ƙofa ya shiga ya zauna ya ce, "Ni ma a yi hirar da ni." Suka ce, "Zauna mana." Zama yana hira. Ana hirar da shi, bayan sun gama ne kuma ya ce, "Safiya, na ji daɗi inda na ga kun haɗa kanku. Ina son ki sani ba wai dan bana son ki ba ne ba na ƙara aure ba, ki ɗauka ƙaddara ce yasa ne auren Husna." Husna ta ce, "Ni kuma matar ƙaddara ce ko?" Ya ce, "Ni ban ce ba Husna, kar ki min shari, ai komai kika gani ya faru ƙaddara ce daga Allah, ki bar magana mu zauna lafiya." Husna ta ce, "Wallahi tallahi ƙarya kake, kar ka yadda, kar ki yadda. In yana son ki me zai sa ya aure ni? Ai ba dole aka yi mai ba ko? Kuma fa shi ya nuna sha'awar auren, ai babba bai ɓoye min komai ba." Ya ce, To ki yi haƙuri." Safiya ta ce, "A to zaka wani ce kaddara ce yasa ka auro Husnan babba ko?" Yanayin da ta yi magana har da turo baki yasa su fashewa da dariya. Husna ta ce, "Sharri ko anti?" Kamala ya ce, "To na raba muku kwana kwana biyu biyu." Husna ta ce, "To ran da baka kwana kuma a gida fa ka tafi gun bazaurarka, to ya za a yi kenan? Za a maimaita wa mutum kwanakin shi ne tunda da ita yar karere babu igiyar aurenta a kanka? Kuma wallahi ba zan raba kwana da wata banza ba." Ya ce, "Ke dai kin iya magana wallahi." Ta ce, "So nake mu fahimci juna, domin duk ran girki na ka kusura ka fita ko kai min dare a waje, wallahi tallahi sai na baka mamaki, shi yasa nake faɗa maka tun yanzu." Ya ce, "Saboda ke kika ajiye ni ko?" Safiya ta ce, "Kwana biyu biyun yayi, amma na ba wasu na sati 2 ku ci amarcin ku." Husna ta ce, "Wani amarci za a ci bai min lefe ba? Kar ki manta daga ni sai hali na aka kani, sai ka ce mutuwa. Kuma ai cewa aka yi in zo in ɓoye fuska, in magana ta andancin na ya lafa in koma sai yayi abin da ya dace. Haka kawai za Haka kawai zai je ya ci bagas. Shi dai bai ce komai ba. Anti Safiya ta ce, "Ka ba mu kuɗin abinci." Jikin shi na rawa ya tura Safiya kuɗin abinci, ya miƙe ce, "Zan je in watsa ruwa a ɗakina, sai da safen ku." Suka ce, "Allah ya tashe mu." Husna bata daɗe ba ta bar ɗakin ta kwanta, bacci ya awon gaba da ita. Cikin dare kamar a mafarki ta ji ana shafa ta, ta buɗe ido tana ƙoƙarin magana. Ya haɗe bakin cikin ƙwarewa ya fara romancing ɗinta, yana kissing ɗin lahirin jikinta. Abin da ya girmama ganin ya raba ta da kayan jikinta yasa jan ƙafafu zuwa waje domin na ba su wuri. Aiko ihun Husna na ji domin duk ya ƙara, domin duk gidan sai da ya amsa. Anti Safiya ma sanda ta tashi zaune tana ta sa bedroom slippers ɗinta za ta je ta duba. Ta ɗauka ko wani abin da ya samu Husna. Tana buɗe ƙofa ta yi ta jin sambatun Kamal, kai ka ce bai taɓa sanin mace ba. Jikinta ya sanyi, ta tsinci kanta da cikin ɓacin rai, sai hawaye na take ta tsiyaya a idanuwanta. Bata san lokacin da ta zube a jikin ƙofar ba ta fashe da wani irin kuka ba. A take tsananin tsanan Husna da Kamal ya lulluɓe ta. Idanunta sun rufe, kishi na cinta. Ta jima tana kuka, tana jin Husna ana cewa, "Anti kashe ni zai yi, in shi soja ne, ni ba sojiya bace ba." Tashi kawai ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta zo za ta tada sallah. Sosai Husna ta ji a jikinta, koma gefe yana mai da numfashi. Tabbas ya san mata da yawa, but yau ya tsinci kanshi a farin ciki mara misaltuwa. Kallon inda take kwance ya gan fuskar ta caɓe da hawaye da majina. Ya ce, "Tabbas babu mace da take son kishiya, amma in Allah ya kaddara an yi miki, ki natsu ki amfani da hikima da ilimi kafin mu yi kishi mu fara sanin menene kishi. A matsayin ki na uwar gida, in an miki kishiya, natsuwa zaki ki kama girman ki. Inda kika yi presenting kanki, haka amarya za ta ɗauke ki. In kika nuna ki mahaukaciya ce, to za ta ɗauke ki a hakan. In kuma kika tada mijinki hankali, to zai yi ta dizga ki ne a hakan har ya jawo miki raini wajen amaryarki. Sai kin ga babu zaman lafiya a gida. Haka ita ma amarya, in kika bari doki da miji zai nuna miki na kasancewar ki amarya kika ɗauka. In kika ɗauka ke ce matar su, to ina tabbatar miki wata rana sai basket ɗin shara ya fi ki daraja. So in Allah ya nufe ki da abokiyar zama, ki nutsu ki zauna lafiya, ki girmama kanki. Haƙuri shine aure. Allah ya sa mu dace, ya zaunar da mu lafiya a gidan mazajen mu. Amin ya Allah." Kamal ya ce, "Husna, ki shiru mana, antiki za ta iya jinki, sai ta san abin da aka yi ne." Husna ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai, ka cuce ni bayan ka san da bashin lefe na akan ka, kuma shine ka kuma cin na kaza, kawai sai ka far min haka, haka ake yi." Ta kare da fashewa da kuka. Ya ce, "Husna, ki shiru, wallahi zan miki lefe, kin ji? Na rantse miki da Allah." Ta ce, "Kai rantsuwar ka wata rantsuwa ce da mutum zai yarda da ita?" Bai ce komai bai miƙe shiga bayi, yana jiyo tana ɗibe mai albarka. Wani magana sai dai yayi murmushi, ɗaukar ta ya kai ta toilet ɗin, ya gasa ta ya fito da ita, ya kwantar. Cewa take, "Ka yi ɓarna da ko tifa sai haka. An zalunce ni gaskiya a wannan lamarin." Shi dai sai haƙuri kawai yake bata. Da gari ya waye, duk inda ta so tashi ta tafiya kasa ta matsa matsa ma kasa ta domin zazzaɓi da lulluɓe ta mai zafi sai da nan yake yi da ita. Fitowa ya haɗa mata tea ya kai mata baki, ya fara lallaɓa ta. Da ƙyar ta sha, don cewa ta wallahi sai dai ya maida ta ƙauye, ba za ta iya ba, ta fasa auren, ya fasa mata ƙirji. Shi dai lallaɓa ta kawai yake kamar ƙwai. Ta rare shi ta ce, "Da yake kana son cin daddawar, ai dole." Murmushi ya ce, "Ai daddawar taki ce ta bambanta da sauran, kin zauta ni da yawa." Bayan ta koma bacci ya fita zuwa ɗakin Safiya, sai dai har ta fita aiki da mamaki ya kira ta a waya, tana ɗaga ta bashi haƙuri da ce suna da case ne. Ta baki ya ce, "Ki dawo da wuri, Husna bata jin daɗi. Da zazzaɓi ta kwana ashe jiya, sai da safen nan da zazzaɓi ta kwana ashe jiya, sai da safen nan da na leƙa." Bai ƙarasa ba ta ce, "Sorry, ina aiki ne, zan kira Husna ɗin mata ya jiki if I am less busy." Bata ji dacewar shi bata yanke kiranta. Wannan kenan. To kwana 3 suna tana fama da zazzaɓi, sa'an ta tafiya ana ta jinya haka dai suna ta rage surutu. A kwana na huɗu ta dawo ras, aiko ta sa Kamal a gaba sanda ya biya ta kuɗin sana'ar da bata yi ba a kwana ukun nan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kamal ya ɗan rage fita, ya liƙe wasu na cikin kwanakin nan. Sheka Aisa yake duk da da ƙyar take bashi, amma sai ya san inda zai yi samu. Wani lokacin ma in yana son ya yi bidirin sai ya haɗa da maganin bacci. Zamansa lafiya kuma ta koma sana'anta, tana samun kuɗi da na kaiwa biki ta bakin na Husna.
Yau kwanakin da Anti Safiya ta ba su ya cika. Tana zaune da misalin ƙarfe 2 na rana tana kallo bayan lesson teacher ɗinta ta bar gidan, sai ga Kamal ya shigo cikin uniform ɗin shi. Tana ganin shi ta tsuke fuska, shi kuwa washe baki ya zauna kusa da ita ya ce, "Husna, ba gaisuwa?" Ta ce, "Sanda zuwa." Ya ajiye da hannun shi ce, "Husna, gashi na so miki riga. Ganin ta ta bani sha'awa na siyo miki." Ta ce, "Ka siyo min ko kuma ka siyo mana? Ko ka manta matanka biyu ne?" Ya ce, "Sa tsinki ne ita, zan mata transfer ɗin kuɗin." Ta ce, "Da dai ya fi." Hannu ya ka cinye ta yana shafa, ta bige mai hannun ta ce, "A'a, ɗau riga ka in ba dan Allah ka siyo min ba. Haka kawai ai ta takura mutum tun ruwa na fitowa da mai har ya koma jini, ba zan iya ba malam." Janyeto da kokowa ya samu abin da yake so. Sanda ta yi awa kwance a jikin shi, jikin shi duk yayi tsami kafin ta tashi da kyar ta fara tuyan awaranta. Da daren rana a ɗakin Safiya ya kwana, kan ya sa wasu ta ji daɗin baccinta. Dukkan sun gan canji tare da Kamal, hakan yasa suka saki jiki da shi. Bayan wata ɗaya a zaune suke a falo suna hira har da Peace da Sunday da suka zo musu ziyara sun kawo wasu na katin auren su. Husna dai na zaune tana latsa-latse domin tun safe ba ta jin daɗin jikinta. Peace ta ce, "My friend, what wrong with you? Are you quiet today? You are quiet today." Husna za ta yi magana tashin zuciya da take dannewa tun safe ta so mata, ta ruga da gudu ta shiga toilet ɗin falon ta fara kwarara amai. Anti Safiya ta bi ta da kallo. Ta bi ta bata ruwa ta wanke baki. Ta ɗan sa mata a kanta ta ce mata sannu. Husna ta fashe da kuka ta ce, "Anti, ki taimake ni, ko dai lokacin mutuwa na ne? A rayuwa ta ban taɓa amai ba, amma tun jiya ba abin da nake ji sai tashin zuciya." Ga bata ƙarasa ba wani aman ya taso ta fara yi. Kamar da ke daga can ƙofa ya ce, "Me ke damunta?" Safiya ta ce, "Ya kamata a kai ta asibiti." Husna ta ɗago da ƙyar ta kwanta a kafaɗa da Safiya tana kuka ta ce, "Mutuwa zan yi, ni na san ban taɓa irin hakan ba, amma ko bayan mutuwa ta zan ajiye wasiya, yaya Kamal ya yi min lefe na a bawa ummata don ban yafe masa ba." Kamal zai magana wayar shi ta ƙara, Sumi ne ya maida wayar aljihun shi ce, "Ku je ku shirya mu kai ta asibiti." Husna ta ce, "Mutuwar ta tabbata, mutuwar ta tabbata, ba a taɓa kai da asibiti ba sai dai in je dubiya. Ni Husna na shiga uku." Anti Safiya ce ta raka ta shirya suna saukowa. Peace tana cewa, "Sorry," duk ta bi ta damu. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.